أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci na Juma'a na ɗaya a nan cikin garin Gombe a wannan rana ta 23 ga wata na Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan 10 miladiya shekara 2000 da shekaru 20 da wato uku. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka dora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya, wanda Allah bai ba su haihuwa ba muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Ƴaƴanmu Allah ya musu albarka, masu mana taurin kunne Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin musulunci. To alhamdulillah, bari karanta mana hadisi ƙwaya ɗaya. Ina ganin na karanta hadisin nan Allah ya bani sa'a, to shikenan ma ya ishe mu insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tuhabbu, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ba za mu shiga aljanna ba sai mun yi imani. Allah ka ba mu imani na gaskiya. Ya ce wala tu'minu, ba zai yi ku yi imani na gaskiya ba hatta tuhabbu, sai kun so junanku, sai kun ƙaunaci junanku. Ya ce to ba na shiryar da ku ba zuwa ga abin idan abin da in kun aikata shi zai zama kun so junanku, kun ƙaunaci junanku. Ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Wannan guri shine nake son na yi mana nasiha, na jawo hankalinmu akan wannan hadisi mai girman daraja. Jama'a, Dukkanmu nan taruwanmu ma a nan abin da muke nema Allah ya mana gafara ya ba mu aljanna. Haka ne ko ba haka ba? To amma muna son junanmu? Tambayar da ya kamata a yi kenan. A ba ɗaya za ka ce ba, kar ma ka faɗa sai an yi analysis, sai an yi lirabi. Idan ka ci sai ka gane ka ci, in baka ci ba ba ma maganin ka ci eh ko a'a tukunna. To annabi ya ce mu yaɗa sallama a tsakaninmu. Kaga a haka sai kaga kamar muna yaɗa sallama, amma ba ma yaɗa sallama yadda ya kamata. Yanzu duk mun taru a nan gaba da baya ko ina muna yi wa juna sallama madalla, amma kuma ba bai kai matsayin da ya kamata a ce muna yaɗa sallama ba. Yau da kuka gaisa da matarka ka mata sallama? Da za ka fito wajen wa'azi kai ɗan garin Gombe, ka yi mata sallama ko ba ka yi mata ba? Yau ka yi wa ‘ya'yanka sallama? Ka haɗu da ɗanka ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah? In ka koma gida za ka shiga ɗaki, ka ce wa gidan ko mutanen gidan assalamu alaikum wa rahmatullah? Idan ka haɗu da matarka akan hanya, kana iya mata sallama kuwa? Idan ka haɗu da ɗanka akan hanya, kana iya masa sallama kuwa? Ko cewa kake yaya aka yi ne? Ai na ji kun fara yin shiru kuma. Amma da su kun fara cewa eh kuna son junanku. Kaga ba yanda za a yi matarka ta soka. Tunda annabi ya ce shi yake sa soyayya. Kayi kwana 7 yanzu baka magana da matarka. Kayi kwana 3 baka magana da matarka. Akwai wani gago ma yayi wata guda baya magana da matarsa. To ya za a yi ta so shi ya so ta? Kuma ya za a yi shiga aljanna? Ka haɗu da wani abokinka ko ƙaninka ko makamantansu, ka ƙi masa sallama. Ka zo ka sami ‘ya'yanka suna wasa, watakila ball suke yi ma, watakila suna yin wani abu ne wanda bai cancanta su yi ba, ka taɓa musu sallama? Ka ce musu assalamu alaikum, bayan sun amsa maka ka ce musu me yasa kuke wasa a lokacin da bai dace ba? Ka san ma'anar sallama kuwa? Ai Qur'ani cewa ko ɗaki ma zaka shiga ba kuwa kai sallama. Me ya ce?
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Malam ya ɗebo abin da faɗi ma, ai ne da ƙarami ma na ɗebo kana cewa kawai in zaka shiga ɗakinka kana sallama, kuma ya ake sallama shiga ɗaki kai da ina gauraye, ina masu turaka, kuna yin sallama ko ba ku yin sallama? Kuma in kuna yi me kuke cewa? Ku faɗa an ji. Wai za da kaltun buyutan gaira maskunatin fiha fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله، تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
To malam, idan zaka shiga gidanka ko zaka shiga turakarka ko zaka shiga shagonka ko zaka shiga sabon gininka ko zaka shiga gurin da ba kowa, kana yi wa kanka sallama ma kuwa? Fasallimu ala anfusikum, ku yi wa kanku sallama tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Malam, abin da ake cewa in za a shiga gurin da ba kowa, cewa ake assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.